Mijin nata shi ma ya ci kuɗin talakawa ya yi murmur, tun da ba haka yake ba. Idda hakan ya sa bata haƙura ba har ta maka ɗalibin a kotu, idda kotu ita kuma ta duba ta ga cewa kawan ya yi mata cin zarafi ne, shine aka yanke masa hukuncin ɗauri a gidan yari domin gyaran hali. Sai dai kuma hakan ya jawo cece-kuce a social media, idda wasu suka fito suke zaginta akan cewa ai da gaske ne ta ci kuɗin talakawan ta yi dumurmur, shi kansa mijinta da 'ya'yanta sun ci kuɗin talakawa sun yi dumurmur, kuma an fitar da 'ya'yansu ƙasar waje sun fita sun yi karatu wanda ya kamata, idda kuma a nan aka bar 'yan Najeriya a cikin yajin aikin ASUU har yanzu, kuma yajin aikin da har yanzu kusan ana cikinsa, sai kwanan nan ne aka ɗan samu wata mafita. Su malaman jami'a suka yi haƙuri suka janye yajin aiki ba tare da an biya musu buƙatarsu ba, idda wasu suke ganin cewa da ta Buhari ne sai dai a shekara 10 ba a yi karatu a Najeriya na jami'a ba. Shi ne wasu suke ganin cewa to me ya jawo haka? Ita Aishan Buharin ba ta yi magana akan haka ba, in ba da ba suna cin kuɗin talakawa sun yi murmur ba. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fata za ka yi comment, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Sai kun ji mu a wani sabon shirin namu mai albarka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan kwanaki ne labari ya fito tsakanin gwagwarmaya da ake fafatawa da ɗalibin jami'a, wani ɗalibin jami'a da kuma matar shugaban ƙasar Najeriya, wato Aisha Buhari, idda wani abu ya kasance mai muni tsakaninsu. Sai dai hakan ta biyo baya ne bayan martani da yi mata akan cewa ta ci kuɗin talakawa ta yi dumurmur, ita kuma take ga hakan kamar ƙarya ne. Sai dai wasu kuma sun fito sun yi magana akan cewa haka ne man, tun da ba haka take ba, shi kansa ma shugaban ƙasan, wato mijin nata, shi ma ya ci kuɗin talakawa ya yi dumurmur, tun da ba haka yake ba. Idda hakan ya sa bata haƙura ba har ta maka ɗalibin a kotu, idda kotu ita kuma ta duba ta ga cewa kawan ya yi mata cin zarafi ne, shine aka yanke masa hukuncin ɗauri a gidan yari domin gyaran hali. Sai dai kuma hakan ya jawo cece-kuce a social media, idda wasu suka fito suke zaginta akan cewa ai da gaske ne ta ci kuɗin talakawan ta yi dumurmur, shi kansa mijinta da 'ya'yanta sun ci kuɗin talakawa sun yi dumurmur, kuma an fitar da 'ya'yansu ƙasar waje sun fita sun yi karatu wanda ya kamata, idda kuma a nan aka bar 'yan Najeriya a cikin yajin aikin ASUU har yanzu, kuma yajin aikin da har yanzu kusan ana cikinsa, sai kwanan nan ne aka ɗan samu wata mafita. Su malaman jami'a suka yi haƙuri suka janye yajin aiki ba tare da an biya musu buƙatarsu ba, idda wasu suke ganin cewa da ta Buhari ne sai dai a shekara 10 ba a yi karatu a Najeriya na jami'a ba. Shi ne wasu suke ganin cewa to me ya jawo haka? Ita Aishan Buharin ba ta yi magana akan haka ba, in ba da ba suna cin kuɗin talakawa sun yi murmur ba. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fata za ka yi comment, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Sai kun ji mu a wani sabon shirin namu mai albarka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan kwanaki ne labari ya fito tsakanin gwagwarmaya da ake fafatawa da ɗalibin jami'a, wani ɗalibin jami'a da kuma matar shugaban ƙasar Najeriya, wato Aisha Buhari, idda wani abu ya kasance mai muni tsakaninsu. Sai dai hakan ta biyo baya ne bayan martani da yi mata akan cewa ta ci kuɗin talakawa ta yi dumurmur, ita kuma take ga hakan kamar ƙarya ne. Sai dai wasu kuma sun fito sun yi magana akan cewa haka ne man, tun da ba haka take ba, shi kansa ma shugaban ƙasan, wato mijin nata, shi ma ya ci kuɗin talakawa ya yi dumurmur, tun da ba haka yake ba. Idda hakan ya sa bata haƙura ba har ta maka ɗalibin a kotu, idda kotu ita kuma ta duba ta ga cewa kawan ya yi mata cin zarafi ne, shine aka yanke masa hukuncin ɗauri a gidan yari domin gyaran hali. Sai dai kuma hakan ya jawo cece-kuce a social media, idda wasu suka fito suke zaginta akan cewa ai da gaske ne ta ci kuɗin talakawan ta yi dumurmur, shi kansa mijinta da 'ya'yanta sun ci kuɗin talakawa sun yi dumurmur, kuma an fitar da 'ya'yansu ƙasar waje sun fita sun yi karatu wanda ya kamata, idda kuma a nan aka bar 'yan Najeriya a cikin yajin aikin ASUU har yanzu, kuma yajin aikin da har yanzu kusan ana cikinsa, sai kwanan nan ne aka ɗan samu wata mafita.
Su malaman jami'a suka yi haƙuri suka janye yajin aiki ba tare da an biya musu buƙatarsu ba. Inda wasu suke ganin cewa da ta Buhari ne, sai dai a shekara 10 ba a yi karatu a Najeriya na jami'a ba. Shi ne wasu suke ganin cewa to me ya jawo haka? Ita Aishan Buharin ba ta yi magana akan haka ba, in ba da ba suna cin kuɗin talakawa sun yi murmur ba. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fata za ka yi comment, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Sai kun ji mu a wani sabon shirin namu mai albarka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan kwanaki ne labari ya fito tsakanin gwagwarmaya da ake fafatawa da ɗalibin jami'a, wani ɗalibin jami'a da kuma matar shugaban ƙasar Najeriya, wato Aisha Buhari, idda wani abu ya kasance mai muni tsakaninsu. Sai dai hakan ta biyo baya ne bayan martani da yi mata akan cewa ta ci kuɗin talakawa ta yi dimurmur, ita kuma take ga hakan kamar ƙarya ne. Sai dai wasu kuma sun fito sun yi magana akan cewa haka ne man, tun da ba haka take ba. Shi kansa ma shugaban ƙasan, wato mijin nata, shi ma ya ci kuɗin talakawa ya yi dimurmur, tun da ba haka yake ba. Idda hakan ya sa bata haƙura ba har ta maka ɗalibin a kotu, idda kotu ita kuma ta duba ta ga cewa kawan ya yi mata cin zarafi ne, shine aka yanke masa hukuncin ɗauri a gidan yari domin gyaran hali. Sai dai kuma hakan ya jawo cece-kuce a social media, idda wasu suka fito suke zaginta akan cewa ai da gaske ne ta ci kuɗin talakawan ta yi dimurmur, shi kansa mijinta da 'ya'yanta sun ci kuɗin talakawa sun yi dimurmur, kuma an fitar da 'ya'yansu ƙasar waje sun fita sun yi karatu wanda ya kamata, idda kuma a nan aka bar 'yan Najeriya a cikin yajin aikin ASUU har yanzu, kuma yajin aikin da har yanzu kusan ana cikinsa. Sai kwanan nan ne aka ɗan samu wata mafita, su malaman jami'a suka yi haƙuri suka janye yajin aiki ba tare da an biya musu buƙatarsu ba. Idda wasu suke ganin cewa da ta Buhari ne, sai dai a shekara 10 ba a yi karatu a Najeriya na jami'a ba. Shi ne wasu suke ganin cewa to me ya jawo haka? Ita Aishan Buharin ba ta yi magana akan haka ba, in ba da ba suna cin kuɗin talakawa sun yi murmur ba. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fata za ka yi comment, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Sai kun ji mu a wani sabon shirin namu mai albarka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan kwanaki ne labari ya fito tsakanin gwagwarmaya da ake fafatawa da ɗalibin jami'a, wani ɗalibin jami'a da kuma matar shugaban ƙasar Najeriya, wato Aisha Buhari, idda wani abu ya kasance mai muni tsakaninsu. Sai dai hakan ta biyo baya ne bayan martani da yi mata akan cewa ta ci kuɗin talakawa ta yi dimurmur, ita kuma take ga hakan kamar ƙarya ne. Sai dai wasu kuma sun fito sun yi magana akan cewa haka ne man, tun da ba haka take ba. Shi kansa ma shugaban ƙasan, wato mijin nata, shi ma ya ci kuɗin talakawa ya yi dimurmur, tun da ba haka yake ba. Idda hakan ya sa bata haƙura ba har ta maka ɗalibin a kotu, idda kotu ita kuma ta duba ta ga cewa kawan ya yi mata cin zarafi ne, shine aka yanke masa hukuncin ɗauri a gidan yari domin gyaran hali. Sai dai kuma hakan ya jawo cece-kuce a social media, idda wasu suka fito suke zaginta akan cewa ai da gaske ne ta ci kuɗin talakawan ta yi dimurmur, shi kansa mijinta da 'ya'yanta sun ci kuɗin talakawa sun yi dimurmur, kuma an fitar da 'ya'yansu ƙasar waje sun fita sun yi karatu wanda ya kamata, idda kuma a nan aka bar 'yan Najeriya a cikin yajin aikin ASUU har yanzu, kuma yajin aikin da har yanzu kusan ana cikinsa. Sai kwanan nan ne aka ɗan samu wata mafita, su malaman jami'a suka yi haƙuri suka janye yajin aiki ba tare da an biya musu buƙatarsu ba. Idda wasu suke ganin cewa da ta Buhari ne, sai dai a shekara 10 ba a yi karatu a Najeriya na jami'a ba. Shi ne wasu suke ganin cewa to me ya jawo haka? Ita Aishan Buharin ba ta yi magana akan haka ba, in ba da ba suna cin kuɗin talakawa sun yi murmur ba. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fata za ka yi comment, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Sai.
Sai kun ji mu a wani sabon shirin namu mai albarka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan kwanaki ne labari ya fito tsakanin gwagwarmaya da ake fafatawa da ɗalibin jami'a, wani ɗalibin jami'a da kuma matar shugaban ƙasar Najeriya, wato Aisha Buhari, idda wani abu ya kasance mai muni tsakaninsu. Sai dai hakan ta biyo baya ne bayan martani da yi mata akan cewa ta ci kuɗin talakawa ta yi dimurmur, ita kuma take ga hakan kamar ƙarya ne. Sai dai wasu kuma sun fito sun yi magana akan cewa haka ne man, tun da ba haka take ba, hi kansa ma shugaban ƙasan, wato mijin nata, shi ma ya ci kuɗin talakawa ya yi dimurmur, tun da ba haka yake ba. Idda hakan ya sa bata haƙura ba har ta maka ɗalibin a kotu, idda kotu ita kuma ta duba ta ga cewa kawan ya yi mata cin zarafi ne, shine aka yanke masa hukuncin ɗauri a gidan yari domin gyaran hali. Sai dai kuma hakan ya jawo cece-kuce a social media, idda wasu suka fito suke zaginta akan cewa ai da gaske ne ta ci kuɗin talakawan ta yi dimurmur, shi kansa mijinta da 'ya'yanta sun ci kuɗin talakawa sun yi dimurmur, kuma an fitar da 'ya'yansu ƙasar waje sun fita sun yi karatu wanda ya kamata, idda kuma a nan aka bar 'yan Najeriya a cikin yajin aikin ASUU har yanzu, kuma yajin aikin da har yanzu kusan ana cikinsa, sai kwanan nan ne aka ɗan samu wata mafita, su malaman jami'a suka yi haƙuri suka janye yajin aiki ba tare da an biya musu buƙatarsu ba. Idda wasu suke ganin cewa da ta Buhari ne, sai dai a shekara 10 ba a yi karatu a Najeriya na jami'a ba. Shi ne wasu suke ganin cewa to me ya jawo haka? Ita Aishan Buharin ba ta yi magana akan haka ba, in ba da ba suna cin kuɗin talakawa sun yi murmur ba. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fata za ka yi comment, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Sai kun ji mu a wani sabon shirin namu mai albarka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan kwanaki ne labari ya fito tsakanin gwagwarmaya da ake fafatawa da ɗalibin jami'a, wani ɗalibin jami'a da kuma matar shugaban ƙasar Najeriya, wato Aisha Buhari, idda wani abu ya kasance mai muni tsakaninsu. Sai dai hakan ta biyo baya ne bayan martani da yi mata akan cewa ta ci kuɗin talakawa ta yi dimurmur, ita kuma take ga hakan kamar ƙarya ne. Sai dai wasu kuma sun fito sun yi magana akan cewa haka ne man, tun da ba haka take ba, hi kansa ma shugaban ƙasan, wato mijin nata, shi ma ya ci kuɗin talakawa ya yi dimurmur, tun da ba haka yake ba. Idda hakan ya sa bata haƙura ba har ta maka ɗalibin a kotu, idda kotu ita kuma ta duba ta ga cewa kawan ya yi mata cin zarafi ne, shine aka yanke masa hukuncin ɗauri a gidan yari domin gyaran hali. Sai dai kuma hakan ya jawo cece-kuce a social media, idda wasu suka fito suke zaginta akan cewa ai da gaske ne ta ci kuɗin talakawan ta yi dimurmur, shi kansa mijinta da 'ya'yanta sun ci kuɗin talakawa sun yi dimurmur, kuma an fitar da 'ya'yansu ƙasar waje sun fita sun yi karatu wanda ya kamata, idda kuma a nan aka bar 'yan Najeriya a cikin yajin aikin ASUU har yanzu, kuma yajin aikin da har yanzu kusan ana cikinsa, sai kwanan nan ne aka ɗan samu wata mafita, su malaman jami'a suka yi haƙuri suka janye yajin aiki ba tare da an biya musu buƙatarsu ba. Idda wasu suke ganin cewa da ta Buhari ne, sai dai a shekara 10 ba a yi karatu a Najeriya na jami'a ba. Shi ne wasu suke ganin cewa to me ya jawo haka? Ita Aishan Buharin ba ta yi magana akan haka ba, in ba da ba suna cin kuɗin talakawa sun yi murmur ba. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fata za ka yi comment, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Sai kun ji mu a wani sabon shirin namu mai albarka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan kwanaki ne labari ya fito tsakanin gwagwarmaya da ake fafatawa da ɗalibin jami'a, wani ɗalibin jami'a da kuma matar shugaban ƙasar Najeriya, wato Aisha Buhari, idda wani abu ya kasance mai muni tsakaninsu. Sai dai hakan ta biyo baya ne bayan martani da yi mata akan cewa ta ci kuɗin talakawa ta yi dimurmur, ita kuma take ga hakan kamar ƙarya ne. Sai dai wasu kuma sun fito sun yi magana akan cewa haka ne man, tun da ba haka take ba, hi kansa ma shugaban ƙasan, wato mijin nata, shi ma ya ci kuɗin talakawa ya yi dimurmur, tun da ba haka yake ba.
Idda hakan ya sa bata haƙura ba har ta maka ɗalibin a kotu, idda kotu ita kuma ta duba ta ga cewa kawan ya yi mata cin zarafi ne, shine aka yanke masa hukuncin ɗauri a gidan yari domin gyaran hali. Sai dai kuma hakan ya jawo cece-kuce a social media, idda wasu suka fito suke zaginta akan cewa ai da gaske ne ta ci kuɗin talakawan ta yi dumurmur, shi kansa mijinta da 'ya'yanta sun ci kuɗin talakawa sun yi dumurmur, kuma an fitar da 'ya'yansu ƙasar waje sun fita sun yi karatu wanda ya kamata, idda kuma a nan aka bar 'yan Najeriya a cikin yajin aikin ASUU har yanzu, kuma yajin aikin da har yanzu kusan ana cikinsa, sai kwanan nan ne aka ɗan samu wata mafita, su malaman jami'a suka yi haƙuri suka janye yajin aiki ba tare da an biya musu buƙatarsu ba. Idda wasu suke ganin cewa da ta Buhari ne, sai dai a shekara 10 ba a yi karatu a Najeriya na jami'a ba. Shi ne wasu suke ganin cewa to me ya jawo haka? Ita Aishan Buharin ba ta yi magana akan haka ba, in ba da ba suna cin kuɗin talakawa sun yi murmur ba. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fata za ka yi comment, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Sai kun ji mu a wani sabon shirin namu mai albarka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan kwanaki ne labari ya fito tsakanin gwagwarmaya da ake fafatawa da ɗalibin jami'a, wani ɗalibin jami'a da kuma matar shugaban ƙasar Najeriya, wato Aisha Buhari, idda wani abu ya kasance mai muni tsakaninsu. Sai dai hakan ta biyo baya ne bayan martani da yi mata akan cewa ta ci kuɗin talakawa ta yi dumurmur, ita kuma take ga hakan kamar ƙarya ne. Sai dai wasu kuma sun fito sun yi magana akan cewa haka ne man, tun da da ba haka take ba, shi kansa ma shugaban ƙasan, wato mijin nata, shi ma ya ci kuɗin talakawa ya yi dumurmur, tun da ba haka yake ba. Idda hakan ya sa bata haƙura ba har ta maka ɗalibin a kotu, idda kotu ita kuma ta duba ta ga cewa kawan ya yi mata cin zarafi ne, shine aka yanke masa hukuncin ɗauri a gidan yari domin gyaran hali. Sai dai kuma hakan ya jawo cece-kuce a social media, idda wasu suka fito suke zaginta akan cewa ai da gaske ne ta ci kuɗin talakawan ta yi dumurmur, shi kansa mijinta da 'ya'yanta sun ci kuɗin talakawa sun yi dumurmur, kuma an fitar da 'ya'yansu ƙasar waje sun fita sun yi karatu wanda ya kamata, idda kuma a nan aka bar 'yan Najeriya a cikin yajin aikin ASUU har yanzu, kuma yajin aikin da har yanzu kusan ana cikinsa, sai kwanan nan ne aka ɗan samu wata mafita, su malaman jami'a suka yi haƙuri suka janye yajin aiki ba tare da an biya musu buƙatarsu ba. Idda wasu suke ganin cewa da ta Buhari ne, sai dai a shekara 10 ba a yi karatu a Najeriya na jami'a ba. Shi ne wasu suke ganin cewa to me ya jawo haka? Ita Aishan Buharin ba ta yi magana akan haka ba, in ba da ba suna cin kuɗin talakawa sun yi murmur ba. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine karanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fata za ka yi comment, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Sai kun ji mu a wani sabon shirin namu mai albarka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan kwanaki ne labari ya fito tsakanin gwagwarmaya da ake fafatawa da ɗalibin jami'a, wani ɗalibin jami'a da kuma matar shugaban ƙasar Najeriya, wato Aisha Buhari, idda wani abu ya kasance mai muni tsakaninsu. Sai dai hakan ta biyo baya ne bayan martani da yi mata akan cewa ta ci kuɗin talakawa ta yi dumurmur, ita kuma take ga hakan kamar ƙarya ne. Sai dai wasu kuma sun fito sun yi magana akan cewa haka ne man, tun da da ba haka take ba, shi kansa ma shugaban ƙasan, wato mijin nata, shi ma ya ci kuɗin talakawa ya yi dumurmur, tun da ba haka yake ba. Idda hakan ya sa bata haƙura ba har ta maka ɗalibin a kotu, idda kotu ita kuma ta duba ta ga cewa kawan ya yi mata cin zarafi ne, shine aka yanke masa hukuncin ɗauri a gidan yari domin gyaran hali. Sai dai kuma hakan ya jawo cece-kuce a social media, idda wasu suka fito suke zaginta akan cewa ai da gaske ne ta ci kuɗin talakawan ta yi dumurmur, shi kansa mijinta da 'ya'yanta sun ci kuɗin talakawa sun yi dumurmur, kuma an fitar da 'ya'yansu ƙasar waje sun fita sun.